Ci gaba da darasinmu akan abin da ya shafi harkar koyon Turanci. Insha Allah wannan shine next video da zamu ci gaba da ɗora muku akan abin da ya shafi shi wannan harka ta learning English kamar yadda muka saba. Saboda haka kada ku manta da subscribe da share da comment. Na gode sosai da sosai. Kai haƙuri ka kalli wannan bidiyon domin zai matuƙar amfani da kuma amfanuwarka. Saboda akwai kalmomi mafiya muhimmanci da muka ware muka kawo su da kuma spelling ɗinsu a cikin wannan bidiyo. Saboda haka mu je mu ci gaba da, ko kuma in ce mu je mu ga yadda waɗannan kalmomi za su kasance. Kada ka bari a baka labari, mu je zuwa.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a yau a sabon bidiyon namu na yau. Idan ba ku manta ba, a last video da ya gabata mun tsaya a kalma na 10 inda muke karanta, inda ya kasance kalma ta 10 ita ce kalmar open. Akan kalmar open muka tsaya. To yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya saboda a last video namu mun tsaya akan wannan kalmar ta open ne. To za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Next kalman da ke a gabanmu muna da kalman big. Za mu karanta waɗannan kalmomi daga, bara mu gani. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, bakwai, takwas, tara, 10. Za mu karanta waɗannan kalmomi guda 10. Idan muka gama za mu tsaya daidai kan right kenan. Idan muka tsaya daidai kan right, to za mu zo mu yi spelling da su, za mu karanta su kamar sau uku uku haka sannan. Mu fara daga number one. Number one ɗinmu take cewa gashi a nan gurin muna da kalmar big da kuma kalmar small. Kalmar big, kamar yadda kowa da kowa ya sani, kalmar big tana nufin babba. Kalmar big tana nufin babba. Sannan kuma kalmar small tana nufin ƙarami. Kalmar big tana nufin babba, kalmar small tana nufin ƙarami. Sannan kuma akwai kalmar black. Black tana nufin baƙi, sannan kuma kalmar white ita kuma tana nufin fari. Black baƙi, white fari. Sai kuma kalmar bottom. Bottom ko kuma bottom tana nufin ƙasan abu ko kuma ƙasa. Sannan kuma kalmar top, top tana nufin sama. Sannan muna da kalmar permanent. Permanent. Kalmar permanent tana nufin abu na dindindin kenan. Abu na dindindin. Sannan kuma akwai kalmar temporary. Temporary. Kalmar temporary tana nufin abu na ɗan lokaci. Sannan muna da kalmar plural. A ina kan plural. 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 Kalmar plural tana nufin gaba ɗaya ko kuma jam'in abu. Sannan kuma muna da kalmar singular ko kuma ka ce singular tana nufin abu guda ɗaya. Singular tana nufin abu guda ɗaya. Sannan a ƙasa muna da kalmar clean. Clean. Kalmar clean tana nufin tsafta ko kuma tsaftace abu. Sannan kuma kalmar dirty. Dirty tana nufin mai dauɗa ko kuma abu mai dauɗa. Sannan muna da kalmar poor. Poor tana nufin talauci. Kalmar poor tana nufin talauci. Sannan kuma kalmar rich. Kalmar rich tana nufin arziki. Rich tana nufin arziki. Sannan kuma muna da kalmar come. Kalmar come tana nufin zuwa. Come tana nufin zuwa. Sannan kuma akwai kalmar go. Go tana nufin komawa ko kuma tafi. Sannan muna da kalmar quick tana nufin sauri. Quick tana nufin sauri. Sannan kuma muna da kalmar slow. Kalmar slow tana nufin rashin sauri. Kalmar slow tana nufin rashin sauri. Sannan muna da kalmar right. Right tana nufin dama. Sannan muna da kalmar left tana nufin hagu. Right tana nufin dama, left kuma tana nufin hagu. Sannan muna da wannan kalma ita kuma ta right tana nufin daidai. Kalmar right tana nufin daidai a nan. Sannan kuma muna da kalmar wrong tana nufin kuskure. Kuskure, wrong, kuskure. Waɗannan su ne kalmomi Da za mu zo mu gabatar da su insha Allah. Yanzu bari mu zo mu karanta su sau uku, sannan sai mu je mu shiga inda za mu je mu yi sentence nasu. Bari mu sake maimaita su sannan. Bari mu fara daga number one. Kalmar mu ta farko ta ce big, ga ta nan guraren ta ce babba, sannan kuma kishiyanta ya ce small, ƙarami. Big babba, small ƙarami. Sannan sai wannan kalmar ta black, baƙi, black baƙi, white fari, white fari. Sannan sai kalmar bottom. Bottom tana nufin ƙasan abu. Bottom tana nufin ƙasan abu. Top ma tana nufin saman abu. Top tana nufin saman abu. Permanent yana nufin madawwami. Permanent yana nufin madawwami. Temporary, temporary na ɗan lokaci. Temporary na ɗan lokaci. Plural yana nufin jam'i ko kuma abu da yawa. Plural yana nufin jam'i ko kuma abu da yawa. Singular yana nufin abu guda ɗaya ko kuma abu guda ɗaya tilo. Singular yana nufin abu guda ɗaya. Sannan akwai kalmar clean. Clean tana nufin tsafta. Clean tana nufin tsafta. Sannan akwai kalmar dirty. Dirty tana nufin dauɗa. Sannan akwai kalmar poor. Poor yana nufin talauci. Sannan kuma akwai rich yana nufin arziki. Sannan muna da kalmar come. Kalmar come. Kalmar come tana nufin zuwa. Ga ta nan kalmar come tana nufin zuwa. Kalmar go kuma tana nufin komawa. Go tana nufin komawa. Sannan akwai kalmar quickly. Quickly tana, ko kuma in ce quick tana nufin sauri. Quick tana nufin sauri. Slow kuma yana nufin rashin sauri. Slow rashin sauri. Sannan akwai kalmar right daidai. Right daidai. Wrong kuskure. Wrong kuskure. Right dama. Left hagu. Right daidai. Right dama. Wannan shine fassarar abin da waɗannan kalmomi yake ɗauke da shi. Saboda haka za mu je muyi sentence da su domin mu ga yanda al'amarin zai kasance. Saboda haka mu je mu fara daga kalmar big ɗinmu. Za mu zo mu shiga a cikin Translate app namu kamar yadda muka saba. Sai mu zo gurin handwriting. Sai mu zo mu fara. Za mu fara da kalmar big da kuma kalmar small. Yanzu ina so in ce gidana babba ne. Sai in ce my house is big. My house, my house, my house is big. My house is big. Naga baya son tafiya kuma. Ban san menene matsalan ba. Bari in ƙara duba in gani. My house, my house is big. Yauwa, yanzu yana tafiya. Gidana babba ne. My house is big. Gidana babba ne. To yaya zan ce gidana ba babba bane ba? Sai in ce my house is not big. My house, sai in dawo daga nan. Gidana babba ne. My house is big. My house ba, gidana ba babba bane ba. My house is not big. My house is not big. Gidana ba babba bane. Gidana ba babba bane. Shine my house is not big. To gidana ƙarami ne. Sai in ce, sai in yi amfani da waɗannan, sai in ce my house is small. My house is small. Gidana ƙarami ne. My house is small. Ko kuma I have a small house. I have a small house. Ko kuma my house is small. All the sentence is correct. My house is small. Gidana ƙarami ne. Gidana kuma ba ƙarami bane ba. My house is not small. Not kawai zan ƙara. My house is small.
Gidana ƙarami ne. My house is not small. Gidana ba ƙarami. Kana so ka ce ai gidana kai ba malam ba fa ƙaramin gida ne da ni ba, sai ka ce my house is not small. Gidana ba ƙarami bane ba. To, a taƙaice mun gama da waɗannan ɓangaren. Yauwa, za mu je mu ɗauko next kalmar mu wadda za mu yi amfani da ita, ita ce kalmar black. Kalmar black da kuma kalmar white. Mu zo to mu yi amfani da su mu ga takamaiman yadda ake amfani da wannan kalmar na white da kuma kalmar black. Ina da buƙatar zan ce example, for example, wane irin sentence za mu ba ma wannan? Mota ta baƙa ce. My car is black. My car is black. Wannan na ɗan samu bari in raba su in gani. Yauwa. Kun gani a yanda sentence ɗin ya kama? Motar tawa baƙi ce. Kun ga ba sa bambancewa da sai su ce baƙa ce amma sai suka ce baƙi ce. My car is black ko kuma I have a black car. Bari na canza yanayin sentence ɗin. I have a black car. Ina da baƙar mota. Kun ga yanzu spell ɗin ya ɗan fifita. I have a black car. Ina da baƙar mota. I have a black car. Ina da mota baƙa ko kuma ina da baƙar mota. Ya zan ce ba ni da baƙar mota? Sai in ce I have no black car. I have no a black car. I have no a black car. Ba ni da wata baƙar mota. I have no a black car. Ba ni da baƙar mota. I have no a black car. Ba ni da wata baƙar mota. Zan ce ina da farar mota sai in ce I have a white. Nan kawai zan gyara. I have a white car. Ina da farar mota. I have a white car. Ina da farar mota. I have a white car. Ina da farar mota. Ba ni da farar mota. I have no a white car. Ba ni da farar mota. I have no a white car. Ba ni da farar mota. I have no a white car. Ba ni da farar mota. Wannan shine yanda abun yake. To yaya zan ce example, na taɓa mallakar mota a can baya amma kuma yanzu babu ita. Na taɓa mallakar mota a can baya ne nake da mota, yanzu kuma bani da mota. Sai ka ce I had a white car. Ina da farar mota amma fa wannan ya zama kenan a can baya ne ba wai a yanzu ba. Yanzu bani da motar amma kuma na taɓa mallakar ta shine I had a white car. Ina da mota fara kafin yanzu na siyar da ita ko kuma kafin na rabu da ita kenan yanzu ba ma tare da motar. I had no a white car. Ni ban taɓa mallakar wata farar mota ba. I have no a white car. Ban taɓa yin wata farar mota ba bisa kafin bisani ko kuma kafin yanzu. Ban taɓa yin mota wata fara ba ko kuma ban taɓa riƙe farar mota ba. Mun gama da abin da ya shafi black da kuma white, bottom da kuma top. Wannan za mu tsallake su. Akwai permanent da kuma temporary. To bari mu fara amfani da wannan permanent ɗin nan mai copy ɗin kalmar sai mu ce wannan shagon nawa na dindindin ne, sai in ce my shop is My shop is permanent. Shagona dawwammamen shago ne. My, okay, my ban sa shop ɗin ba. My shop, my shop, sorry. Ba sa permanent. My money, maybe ba za su yarda a yi amfani da wannan ɗin nan ba. My money is permanent. To ban san me yasa, shi yasa ba kowane kalma nake ɗauka ina spelling da ita ba. Ba su ba mu translate na wannan word ɗin ba. Bari mu wuce. Plural da kuma singular, kowa ya san meye ma'anar waɗannan. Akwai kuma clean da kuma dirty. Bari in ce wannan clean ɗin nan dai da dai mun taɓa kawo clean a baya. I want clean my shirt. I want clean my shirt. Ina so in tsaftace rigana. I want to clean. Nan ɗan ba da space a nan. I want to clean my shirt. Ina so zan tsaftace rigana. To, ya zan ce rigana yayi dauɗa? Sai in ce my shirt is dirty. My shirt is dirty. Gajere na yayi dauɗa. Okay. Shirt, let me change this shirt because sun ɗauke shi gajeren wando. Bari in maida shi zuwa mota. My car is dirty. Motar tawa ta yi datti. My car is dirty. Motata ta yi dauɗa. Okay, mun gama da na dirty da kuma na clean. Bari na gusa zuwa poor da kuma rich. Misali, sai in ce ba na so in zama wanda baya da kuɗi. Sai in ce I don't want, I don't want, I don't want be poor. Ba na so, I don't, sorry, wannan final word ɗin nan. I don't want to be poor. Ba na so na zama matalauci. I don't want to be poor. Ba na so na zama matalauci. I don't want to be poor. Ba na so na zama matalauci. Okay? Kuma ina so in ce ni mai kuɗi ne. Spell ɗin bai da yawa, sai in ce I'm rich. I'm rich. Ni mai kuɗi ne ko kuma ni mai arziki ne. I'm rich. Ni mai kuɗi ne ko kuma ni mai arziki ne. I'm rich. Ni mai kuɗi ne ko kuma ni mai arziki ne. Duka yana ɗauka. Okay, mun gama da ɓangaren abin da ya shafi waɗannan. Sai mu komo daga baya da baya mu gani. Akwai kalmar come da kuma kalmar zuwa. Ya za mu yi spell da su da kuma sentence da su? Sai in ce let me come. Bari na zo. Let me. Let me come. Bara na zo ko kuma bari in zo. Let me come. Bari in zo. Let me come. Bari in zo. Let him go. Bari ya tafi. Let him go. Bara ya tafi. Bar shi ya tafi. Let him go. Bar shi ya tafi.
Let him go. Bari shi ya tafi. Let him go. Let him go. Bari ya tafi. Mun gama da kalman waɗannan, sannan sai mu zo mu duba what next. Muna da kalman quick da kuma kalman slow. Bari in yi sauri in kira shi. Let quick call him. Let, na ɗauko kalman quick ɗin nan. Let quick call him. Let quick. Let quick call him. Bari na ɗan raba a nan. Let quick call him. Bari ya yi sauri. Let quick call him. Let me, zan ɗan sa me a nan guraren. Let me quick call him. Bari in yi sauri kiran shi. Bari in yi sauri in kira shi. Let quick call him. Ko kuma let quick give him. Duk ɗaya ne. Give him a call. Let quick give him a call. Bari ya yi saurin kiran shi. Let quick. Zan cire wannan him ɗin nan. Let quick. Let, in sa quick ɗin. Nan zan ɗan gyara sentence ɗin ne. Let. Sorry, quick ɗin nan ta ɗan samun gardama. Let. Let quick give him a call. Bari a yi sauri a kira shi. Let quick give him a call. Wannan ya ɗan sa mana gardama. Don abin da ya sa na ɗan fi iya amfani da shi ne adjective. Akwai let, akwai wai, okay, slow. Slow shi kuma yana nufin rashin sauri. Right dama, da kuma left hagu. Misali zan ce ma turn right. Turn right. Turn right. Juya dama. Turn right. Juya dama. Sannan kuma and then turn left. Juya hagu. Juya hagu. To zan ce juya hagu da dama, sai in ce turn left and right. Okay, bari in ɗan goge wannan ɗin nan. Turn left and right. Juya hagu da dama. Juya hagu da dama shine turn left and right. Kuma mutum yayi magana kana so ka ce mai yana kan daidai, shine na wannan gurin na right ɗin nan, sai in ce you are right. Ko kuma yes, you are right. You are right. You are right. You are right. Kana kan daidai. Okay, ba ta saka min translate na wannan ba saboda tana amfani ƙila da na daidai ne. To amma wait, bari in sa you are wrong ku gani. You are wrong. You are wrong. You are wrong. Kana kan ba daidai ba. You are wrong. Kana kan ba daidai ba. To shi ma ba ta saka mana da translate na shi ba. Ina tunanin shine muka kawo ƙarshen wannan episode namu. Saboda haka sai mun haɗu a sabon bidiyo namu.